Sahifatihi, an riga an rubuta adadin muridan da wanga kila wanga shehen za su saduwa da ɗariƙa ta hanya te, ko za su tarbiyya su sadu da halara ta hanya te. Shi ma wanga an riga an rubuta. Saboda haka to ina abun damuwa yake don kaga wancan kila muƙaddamai ko muridai sun kila ya hiyo muridai? Kowa da Allah ya tsara mai rayuwa te ko. To kuma kowa da kowane muridi da inda Allah ya tsara zai saduwa da halarar nan ko kuma zai saduwa da ɗariƙan nan. Saboda haka ba abun damuwa ne ba. Kuma ko da ma Shehu Tijjani ya ce, ai Shehu Tijjani ya ce, saboda tun zamanin Shehu Tijjani an ce sai wasu daga cikin manya-manyan halifofin Shehu Tijjani, tunda kowa na da nashi muridai ƙarƙashi ne, sai wasu cikin muridan sai su kama garrama, sai wanga ya ce kai ai wallahi shehi na shi ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi muƙami ga Shehu Tijjani, ya yi kaza. Ana ta garrama tsakanin su har labari ya kawo ga Shehu Tijjani. Da ya kawo ga Shehu Tijjani, Shehu Tijjani sai an ka tara su gaba ɗaya. Shehu Tijjani yan musu majalisi, ko kuma a ce yan musu nasiha, har ya kai ga ce musu man arafani arafani wa hadi. Ce to duk ku sani babu wanda adda muridi a cikin ku, kowa da kowa. Ni dai duk wanda ya sani, in har dai ya ce ya sani, to ni ɗaya sani. Kaga yanzu wanda ya tarbiya shi ya sa wani Shehu Tijjani kani wanda ko har bai gano ga magana ba, to shi bai ma cikin lissafin murida. Shi yasa duk in dai ana cikin halara, to duk muƙaddaman da a cikin halarar nan da duk halifofin da a cikin halarar nan gabaki ɗai, dole sai sun san cewa su ba su da muridi. Babu. Yanzu ƴan hukuma misali a koma ga ɗariƙar su kutum ita karan kanta, dole duk inda shehannai suke gabaki ɗayansu, in an ka koma ainihin asalin sirrin ɗariƙar, sai a ce kowane shehi gabaki ɗai, har Shehu Ibrahim gaba ɗaya babu wanda adda muridi. Sai a ce duk gaba ɗaya muridan Shehu Tijjani ne. Saboda mi? Duk wanda zai ansa ɗariƙar Tijjaniya, duk wanda zai ba da, duk muƙaddamin da zai ba da ɗariƙar Tijjaniya, abin da sharaɗin da aka so ya ba da ɗariƙar Tijjaniya shine sai ya yi fana'i da Shehu Tijjani, sai ya yi fana'i ya san cewa ba shi zai ba da ɗariƙar nan ba, Shehu Tijjani zai ba da ita. Saboda ɗariƙar nan shi adda ita, shi ka ba da ita. To in yi wannan fana'i wajen ba da ɗariƙar nan, shi zai sa duk muridin da ya ba da ɗariƙa zai samu sirrin ɗariƙar nan. Amma in shi haƙaƙan yake ga ya tara muridai wai ga duk nauni gaba ɗaya, to wato har gani yake wato nashi na ba na Shehu Tijjani na ba. To kaga daga nan an samu matsala. To shi kuma Shehu ya ce duk wanda ya haka nan, ko dai ka bashi muridai na yi bisa ga alƙawalin da ya baka na matsayinka muƙaddami cikin ɗariƙa ta baka da ɗariƙa ba, to shi kenan, ko da ma muridan nan ka gwada musu inda sirri yake. In kuma har baka yi haka nan ba, to ka sani Shehu ya ce shi zai ƙwace muridai ne gaba ɗaya. Kuma kaga ai wanga bayanin cikin Sirrul Akbar ko ya ce zai ƙwace muridai ne, ba wai naka na ba, sai kowa ya gano cewa babu wanda adda muridai in ba shi ba. To amma haka an koma ga baɗini, sai a gano cewa to su kuma duk ƴan faila gabaki ɗaya, duk ƴan faila gabaki ɗaya babu wanda, duk muƙaddamai da shehannai da halifofin da a cikin faila, babu mai ba da ɗariƙa cikin faila in ba Shehu Ibrahim ba. Saboda sirrin su gaba ɗaya yana ƙarewa ga Shehu Ibrahim. Saboda haka duk abin da sun ka samu, duk abin da sun ka yi bisa izinin Shehu Ibrahim sun ka yi shi. Saboda haka ko da sun ba muridai ɗariƙa ko sun sa tarbiyya, to duk ba su ne ba, Shehu Ibrahim kan wannan aikin. To kaga in kuma mun ka dawo ga hasatul hasati gare mu, ƴan sirrin faila kuma a ce ƴan ƙudisiya, su kuma duk inda muƙaddamin Shehu yake ko halifofin Shehu suke, su ma dole su tabbata, dole su sani cewa duk muridan da sun ka ba ɗariƙa, duk waɗanda sun ka sa tarbiyya da komi, duk ba nasu ne ba, na Shehu ne. Kuma in za su ba su ɗariƙa ko za su sa tarbiyya, sai sun yi fana'i da Shehu, su san cewa Shehu ne zai ba su, ba su ba. To in har ma ba su yi ba, to ka adam Shehu duk zai kwakwace muridai ne gaba ɗaya, saboda kai baka da komi. To wanda bai da halara, kaga shi mai aiki ne. Ai kullum abin da ya kaso kawai yayi ta ƙoƙari, ya ta ƙoƙari shi bi ya samu girma cikin halarar nan, ya samu ɗaukaka cikin halarar nan, ya samu alheri da fatan da zai samu cikin ta. Saboda mi? Can aka bi komi da komi. To ba wai har yayi ƙoƙarin biɗar girma ba, tunda biɗar girma haka ai bai cikin tsarin abun da mutum ka samu falala da shi, ko kuma mutum ka samu wani fatahi cikin halara da shi ya. To don kamar yanzu ne kaga kai a ce yanzu zamanin da ana yaƙi ne, kila a ce misali ga sarki ya tura sojoji ne su tai su yi yaƙi, su ciyo gari kaza ko su ciyo gari kaza. To shikenan, komandodin da an ka tura, shi wancan komanda duk garin da ya samu ya ci sai ya ce to wanga gari na ne, ya ci wancan, ya ci wancan, ya ce shi ma wancan gari ne. Shin haka na yi wa? A shi kaga duk wanda ya tura sun kai ayyukan nan, duk abin da sun ka ciyo duk nawa ne, duk shi adda abu ne. To shi yasa in aka gane haka nan, to shikenan sai ya zama na duk muridan da za a samu, sai kaga su ma sun samu fatahi sosai. Saboda mi? Tun farko an aza su bisa ga sirrin, an aza su bisa ga hanya yadda mi inda aka samu fatahin nan an kai su can wurin nan. Saboda za ka ga musamman wasu shehannai ko kuma wasu muƙaddamai suna ƙoƙarin ko kuma suna ƙarƙarin su rinka gwada ma muridansu cewa fa su yi fana'i cikin su.
Ko su bar ganin komi in ba su ba. To kaga can zamanin da ana haka nan, saboda duk waliyan da an kayo, ɗariƙun da an kayo da ko da ma Shehu ya mu da bayani, ya ce su waliyan da tahiyar su, sairin su zuwa ga Allah cikin halurin Allah, suna yin abin da aka ce ma'uruji, su tattakawa suka har su kai ga halara ta uluhiyya. In ka zo ga shehin da duk ka fara saduwa da shi, shi shehin nan ga halara ta nan ga kai ne zai fara barin ka, sai ka yi fana'i ciki ne gaba ɗaya 100%, sannan ya tura ka ga halar shehi ne. Kila in a ce muridin Shehu Abdulkadir Jilani ne, sai ya tura ka cikin halar Shehu Abdulkadir Jilani. Can in ka yi fana'i ciki ne, shi kuma sai ya tura ka ga halar manzo Allah. Can shi kuma in ka yi fana'i ciki ne, sai ya tura ka ga halar Allah. To in ka kai ga halar Allah, shikenan ka kare, baka an kai kole kenan gare su. To mu kuma yanzu ga tsarin tun daga tsarin Shehu Tijjani, tun daga Shehu Tijjani, tarbiyyar Shehu Tijjani ita kuma tana faruwa ne daga halar nan ta Allah da su waliyan da aka karewa gare ta. Shi yasa Shehu Tijjani yaka cewa, ya ce bidayatu ahliha nihayatu awliya alwasilina. Yace abin da a farkon tahiyat yan ɗariƙar Tijjaniya shi a ƙarshen tahiyar waliyan da sun ka wuce gaba ɗaya, saboda su ƙarshen tahiyar su shine su kai ga halar ta farko su tsaya nan. Su ko ɗan ɗariƙar Tijjaniya in ya samu fatahi bakin halar nan ta farko, daga nan a farkon tahiya ta kaga daga nan sai ya gangaro ga halar ta Muhammadiyya, ya gangaro ga ta Ahmadiyya. Haga su sun yi uruji sun kai ga halar uluhiyya, mu kuma yan ɗariƙa za mu yi nuzuli daga halar uluhiyya, sai mu gangaro, sai mu sauko cikin sauran halarori gaba ɗaya. Kaga ka gangaro daga halar uluhiyya, ka gangaro Muhammadiyya, ka shiga Ahmadiyya, ka kai ga ubudiyya, to shikenan ka kai ga aliyya, shikenan halarorinka sun kammala. To in ba yan ɗariƙar Tijjaniya ba kuma daga nan ne tsarin ko kuma tsari na tahiyya na tarbiyya gaba ɗaya canza daga zuwan Shehu Tijjani. Saboda mi? Kaga tun farko ya bassa mutane halwa in za su tarbiyya. Kaga saboda da can kafin zuwan Shehu Tijjani ba a san wannan labari ba, a ce wai mutum ya zo ya yi tarbiyya bai yi halwa ba, ai ba a taɓa jin haka nan ba. Sai da Shehu Tijjani ya bayyana, sannan saboda irin fatahin da ya zo da shi ya cikin halwa sai gare shi an ka fara ganin ana samun ridi tarbiyya har ya wusuli ya saru da halrori kuma bai yi halwa ko ta kwana guda ba. Ko shi yasa can wani cikin muridan cikin sabon shi da ka yabo ne ko yana cewa ya baitin yake bila halwatin, ko yana cewa bila halwatin rabba wa rabbu bi halwatin wa shattana ma baina lazidaina manhala. Yace bila halwatin rabba, shi Tijjani ba tare da halwa bai ka tarbiyantar da mutane, amma wa rabbu bi halwatin, su kuma sauran waliyai gaba ɗaya suna tarbiyyantar da muridansu ne bi halwatin da halwa, dole sai sun sa su halwa. Shi ya ce to lalle kam fashattana ma baina lazidaini manhala, ya ce manhala mashaya wadda suka shayar da muridansu wa'yan gashi hannun tsakanin Shehu Tijjani da sauran waliyai. Yace to fashattana ma baina lazidaini, ya ce lallai mashaya ta bambanta tsakanin wa'yan gashi hannun guda biyu, da wanda ka sa bai iya sadar da kai da halwa sai ka yi halwa, da wanda ko babu halwa sai ya sadar da kai da halwa, lallai an samu bambanci. To wannan ba ƙaramin fatahi ba ne. Daga nan kuma an ka gangaro cikin halar Shehu Ibrahim, sai an ka zo daɗa ma abin ya da sauƙi, shi a faila ko ya zama na ma tarbiyyar ma cikin ɗan lokaci sai ka yi haƙari. To sai aka kawo cikin kudusi ya daɗa. To kaga yanzu ta waya ma sai mutane su yi ta tarbiyya, wani ta waya ma can yana wata ƙasa sai ɗaya a sashi tarbiyya kuma ya usuli kuma ya gane halorori, kuma wani ya zo ya kwana biyu kwana uku ya gane, wani in ma abin ya ɓaci kwana guda sai mutum ya kuma ya saru da halorori gaba ɗaya. Kaga wannan fatahi ne wanda yake sai dai a gode ma Allah akan shi ko. To saboda haka shi yasa shi dai a taƙaice kowane muridi ya tabbata, kowane muƙaddami ya tabbatar da cewa duk yawan muridai ba shi an muradi ba, saboda mi kai ka san ma'aikaci kake, abinda an muradi shine ka yi aikin nan yadda an ka saka. To in ka yi aikin da an ka saka shikenan za ka samu fullar da duk aka nema cikin ta.